بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب إذا سلم في ركعتين أو في ثلاث فسجد سجدتين مثل سجود الصلاة أو أطول. Babin babe kenan idza sallama, idan mutum yayi sallama, fi raka'atayn, a cikin raka'a biyu, aw fi salasin, ko kuma sallah mai raka'a huɗu sai kai uku ka zauna, fasajad sajdataini, sai mutum yayi sajada guda biyu, misal sujudu salati, irin sajadar da ake ta sallah, au aqwala, ko kuma tafi ta tsawo. Wannan shine sajada qabli ko ba'adi wacce ta kama mutum zai yi, to sai yayi. حدثنا آدم حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم الظهر أو العصر فسلم، فقال له ذو اليدين: الصلاة يا رسول الله، أنقصت؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: أحق ما يقول؟ قالوا: نعم. فصلى ركعتين أخريين ثم سجد سجدتين. قال: ورأيت عروة بن الزبير صلى من المغرب ركعتين فسلم وتكلم، ثم صلى ما بقي وسجد سجدتين، وقال: هكذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا آدم، آدم يا زن تدمو، حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو، عن سعد بن إبراهيم، يا كربو سعد بن إبراهيم، عن أبي سلمة، يا كربو أبي سلمة، عن أبي إبراهيم، يا كربو أبي إبراهيم، عن أبي هريرة، يا كربو أبو هريرة، الله تعالى مسيدايتي: صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yayi mana sallah, sallah ta azhar, aw al-asr, ko kuma ta la'asar. Fa sallama, manzo Allah yayi sallama. Fa qala lahu dhul yadaini, wani mutum da ake cewa da shi dhul yadaini, sai ce da manzon Allah: as-salatu ya rasulullah, manzo Allah, sallan nan fa ta yau ba fa, sallan nan ta yau fa annabi ba kamar ta kullum bace. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: anaqasat, sallar mun samu ragi ne? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li ashabi, sai manzo Allah ya ce da sahabbansa: a haqqun ma yaqulu? Kuna jin abin da Zulaide ne yake faɗa, maganar sa haka take? Qalu, sai suka ce: na'am, manzo Allah, ai haka ne yake. Fa salla raka'ataini, sai manzo Allah ya salla raka'a biyu, ukhrayaini, wasu guda biyu, ma'ana waɗanda ba a yi ba yayi su. Sun masajada, sannan sai sajada sajada ta yi ne, sajadu guda biyu, ma'ana na gyara abin da aka ɓata. Qala sa'adun, sa'adu ya ce: wa ra'aytu Urwata, sai na ga Urwata dan Zubair, salla min al-maghrib raka'ataini, ya zo ya mana sallan magariba raka'a biyu sai ya sallama. Wani abu sai mantuwa. Fa sallama, sai ya sallama, wa takallama, kuma ya kama harkar gabansa, ya kama magana da mutane. Sai aka ce: akar makalla, sallan nan fa raka'a biyu aka yi. A'a, raka'a biyu? Ya ai ni ban sani ba. Sun masallama baqiya, sannan sai ya dubi gabas ya sallaci abin da ya rage, wa sajada sajada taini, sai sajadu guda biyu.
Wa qala, ya ce haka za fa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, haka na ga annabi yayi. To ai kaga yanzu wannan kamar yadda na faɗa ɗazun, wannan sajada an kawo ta dan taimako ne, saboda Allah ya san ɗan adam wato bai iya mallakar kansa ba, wasawasi zai zo masa, tunane zai zo masa, abin da zai ɓata masa rai zai zo masa, abin da zai faranta masa zai zo masa, sannan kuma ga shedan shi kuma lokacin aikinsa kenan ya kawo mutum wasawasi, saboda kawai ya ɓata mutum sallah. Babun man lam yatashahhad fi sajadatay sahwi. Wannan babu zai bayani akan wanda bai tahiya ba a cikin sajada taraukanuwa. Wa sallama Anasun, Anas ya yi sallama, wal Hasan da Hasan, lam yatashahhada, wato ba su yi tahiya ba. Wa qala Qatada, Qatada ya ce la yatashahhadu, ba su yayi tahiya ba. Wannan ana magana ne akan yadda malamai suka fahimci sajada tarabkannuwa. Wasu cewa suke idan aka yi sajadar ba sai an yi tahiya ba. Wasu suka ce a'a, in aka yi sajadun guda biyu na ƙabli ne ko na ba'adi sai an yi tahiya kana a yi sallama. Wannan shine abin da yake magana. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك بن أنس عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من اثنتين، فقال له ذو اليدين: أقصرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصدق ذو اليدين؟ فقال الناس: نعم. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى اثنتين أخريين، ثم سلم، ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو دان أنس، an Ayyuba ya karɓo daga Ayyuba ɗan Abi Tamima as-Sakhtiyani, abin da ya samo daga Muhammad ɗan Sirina, shi ma abin da ya samo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Yace maza Allah sallallahu alaihi wasallama in sarafa min ithnataini, ya juya yayi sallama daga raka'a biyu ta sallar azhar ko la'asar. Fa qala lahu Zulyadain, wani mutum da ake cewa da shi Zulyadain ce da manzon Allah: a qusiratis salatu? Manzon Allah, yau ragi muka samu daga fadar Allah a sallar nan tamu, amnasita, ko kuma mantawa kai? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: asadaqa Zulyadaini? Zulyadaini ya koyi gaskiya, kun ji abin da ya faɗa, yayi da gaske ne na yi mantuwa? Fa qala nan sai suka ce: na'am, eh annabi, haka aka yi. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tashi, fa salla, sai ya salla ithnataini ukhrayaini, wato raka'o'i guda biyu wasu, thumma sallama, sannan sai yayi sallama, thumma kabbara, sai yayi kabbara, fa sajada misla sujudihi, sai yayi sajada kamar sajadas da yake ta sallah, au atwala, ko kuma wacce ta fi ta tsawo, thumma rafa'a, sannan sai ya ɗaukako yayi tahiya yayi sallama. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن سلمة بن علقمة قال: قلت لمحمد في سجدتي السهو تشهد؟ قال: ليس في حديث أبي هريرة. حدثنا سليمان، سليمان يا زن تدمو أن حرب، Yace haddathana Hammad, Hammad ya zantar da mu, an Salamata, ya kabo daga Salamata dan Alqama. Qala, ya ce qultu li Muhammad, sai nace da Muhammad, fi sajadatayyi sahwi tashahhudun, a cikin tahiya sallar rabkannuwa, sajadar rabkannuwa, akwai tahiya a ciki? Qala, sai ya ce laysa fi hadisi Abu Huraira, amma ni dai duk abin da na samu daga wajen Abu Huraira ban samu wannan ba. To wannan shine adalci, mutum ya faɗi iya abin da ya sani, amma ba ka ce ba a kaza ba ko babu kaza. Wannan ɓangaren ilimi baya son shi. Yawwa, to saboda haka magana ta sosai, ana yin tahiya idan za a yi sajada ta rabkannuwa. Yawwa, yawwa, sai a sake tahiya, sai a yi sallama. Babu man yukabbiru fi sajdatayyi sahwi. Wannan babin zai bayani akan cewa akwai kabbara idan za a yi sajada ta rabkannuwa ko kuma babu kabbara. حدثنا حفص بن عمر حدثنا يزيد بن إبراهيم عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. قال محمد: وأكثر ظني أنها العصر، ركعتين ثم سلم، ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد فوضع يده عليها، وفيهم أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، فهابا أن يكلماه، وخرج سرعان الناس فقالوا: أقصرت الصلاة؟ ورجل يدعوه رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا اليدين، فقال: أنسيت أم قصرت؟ فقال: لم أنس ولم تقصر. قال: بلى قد نسيت. فصلى ركعتين ثم سلم، ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر، ثم وضع رأسه فكبر، فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر. حدثنا حفص، حفص يا زنتدمو ɗan Umar ya ce حدثنا يزيد بن إبراهيم، يزيد ɗan Ibrahim ya zantar da mu, an Muhammadin, ya karɓo daga Muhammad, an Abi Huraira, ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce sallan Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yayi sallah ihdas salatay al-ashiyyi, ɗaya daga cikin salloli na yamma. Qala Muhammad, Muhammad ya ce wa aktharu zanni, abin da ni na fi tafiya a kansa, annaha al-asr, sallar la'asar ce. Raka'atayn, manzo Allah yi sallah raka'a biyu, yayi raka'a biyu, sun sallama, sai sallama. Sun maqama, sai manzo Allah ya tashi ila khashabatin, akwai wata gwafa a wajen masallaci, sai manzo Allah ya je ya jingina da ita. Fi muqaddamatil masjid, a gaban masallaci take. Fa wada yadahu alaiha, sai ya dora hannunsa a kai, ma'ana ya jingina da ita. Wa fihim Abubakar, a cikin wanda aka yi sallar da su akwai Sayyidi Abubakar wa Umar da Sayyidi Umar, Allah ya kara musu yadda. Fahaba, sai suka ji tsoro, ma'ana annabi ya musu kwarjini su yi masa magana, an yukallimahu, su yi masa magana. Wa kharaja, sai manzo Allah ya fito, wa kharaja sar'anun nas, wa kharaja nasu sar'ana, mutane sai suka fito da wuri. Al'adar mutanen aka gama sallah kamar muntsinin su ake far, sai ka gansu waje. Mutane suka fita, faƙalu, sai suka rinka cewa a kusuratul salatu, kai yau fa sallah faraka biyu aka yi, annabi faraka biyu yayi sallama, to ko rage sallah aka yi ne?
Wa rajulun, akwai wani mutum, yad'uhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zal yadaini. Manzo Allah yana wasa da mutum, yana cewa da shi zal yadaini, ma'ana kai mai dogon hannu. Faqala, sai ya ce da annabi, ana sita, annabi yau mantuwa kai, am qusiratis salatu, ko kuma sallan nan an samu fadar Allah ta rage mana biyu ne? Faqala, sai manzo Allah ce, lam ansa wa lam tuqassar, ban manta ba kuma ba a rage ta ba. Eh, Zulyadaini da gaskiyarsa, annabi ma da gaskiyarsa. Yawwa, saboda idan ka dubi abin da ke sa a yi rafkannuwa, to bai dace ya kama annabi ba. Yawwa, bai dace a ce annabi shaiɗan ya shiga ya rinƙa yi masa waswasi ba, ya fi ƙarfin haka. Bai dace annabi a ce wani abu yana damunsa har ya kabbar sallah bai wurgi da shi ba. Bai dace a ce annabi bai mallaki tunaninsa ba. Duk wannan ababen da ke na mutane to ba sa tare da annabi, annabi ya fi ƙarfinsu. To saboda kaga ba mantawaye ba, kuma ba rage sallar aka yi ba. Me ya faru? Abin da ya faru, an yi haka ne da annabi. Yawwa, an yi haka ne da annabi. To tunda kuma yi aka yi da shi, kaga babu abin da zai sai ya yiwu. Yawwa, yanzu misali mutumin da rafkanuwa ta kama shi, raka'a biyu sallama, ai da an mai subhanallahi zai gano, kuma da za ka tambaye shi zai ce wallahi tunane kaza ne ya dame ni. To banda annabi. To amma shi annabi abin da ya faru, abin da ya sa ya ce ba mantuwa ya yi ba, saboda idan abun bai soma daga annabi ba, to kanwa zai soma a samu gyara? Babu. Ita ce ansa. Amma idan aka ce annabi ya yi rabkannuwa, to wani in ya rabkannuwa ba zai zama aibi a tare da shi ba. Annabi ya yi rabkannuwa ga abin da ya yi, wani ma in ya rabkannuwa ga abin da annabi ya shi zai yi. Kaga kenan annabi yadda ya faɗa bai manta ba, don ba yadda za a yi rabu da Allah, kuma sallar ba a rage ta ba, amma an yi haka ne da annabi saboda hukuncin yadda za a gyara ya fito. Yau saboda koyarwa shi kenan ko alicin saboda koyarwa. Yawwa, amin amin amin. Na'am. Faƙala sai ya ce lam ansa wa lam tuqassar, ban manta ba ko ba a tauye sallar ba. Qala bala, ya ce a'a annabi, an fayi ɗaya, ƙad nasita, annabi ka manta. To shi wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yasa yakan yi da'aba, wato kamar mizah da sahabbansa, sai a samu waɗanda zai rinka mizah da su yana wasa da su, saboda in ba haka ba, ai idan irin haka ta faru, to ai ba za a san makaman lamarin ba. To ai sai dai Abubakar ba zai iya wannan da manzon Allah ba, sai dai Umaru ma ba zai iya haka ba, duk sauran sahabbai ma ba za su iya haka, ba za su iya haka da annabi ba. To amma wannan tunda annabi dama tun kafin haka annabi ya tanade shi dan haka, dama yana sakan masa fuska yana wasa da shi. To saboda haka idan haka ta faru, ai kaga shi ne zai fi tsayawa ya ce da annabi a'a annabi an ko samu ɗaya, an yi ɗaya, ko ka manta ko dai sallar nan riga, ya ce a'a. To ai kaga wannan tunda sai dai Abubakar ba zai iya ba, sai dai Umar ba zai iya ba, sauran sahabbai ba za su iya ba, sai irin wannan. Yawwa. Faƙala lam ansa lam tuqassir, ban manta ba ko ba a rage sallar ba. Ƙala sai Zule ne ya ce bala, ya ce a'a annabi gaskiya ɗayan abu ya faru, kad nasita, annabi ka manta raka'a biyu kai. To da ya faɗi wannan sai manzo Allah ya ce to abin da Zulyadaini ya faɗa haka ne? Suka ce annabi ai haka ne.
To kaga daga nan su faƙihai suke cewa idan sallah ana cikin sallah sai liman ya yi rafkannuwa, sai a yi mai subhanallahi. In bai gane ba sai ce malam wani me ya faru ne? Sai ce Allah ya gafarta malam, ai kaza aka yi. To idan bai yadda ba sai ce jama'a abin da wani malam wani ya faɗa haka ne? Sai jama'a su ce gafarta malam ai haka ne. To sai ya bar tunanansa ya kama tunanan jama'a. Kaga kenan abin nan kuskure ya fito fili, rafkanuwa ta fito fili. To daga nan sai a ga gyaran da za a yi. To shine malamai suke cewa idan sallah ta ɓaci, idan aka samu rafkanuwa a sallah, ya halitta a yi magana har guda biyar. Wannan ya ce, wannan ya ce, kuma da Hausa, da Hausa za a yi maganar. Yawwa, kuma sallah ba ta ɓace ba. Yawwa, to ba mun karanta ba da ana magana ana sallah? Ai mun karanta. In ka zo mutum kun daɗe baka sadu ba yana sallah sai ya gan shi kusa da kai, Allahu akbar, wane kwana biyu bana ganin ka. Kaga yanzu da ake an hana, yanzu ya zama to ba abin dariya in aka faɗa. To balantana to yanzu idan abin ya kama za a yi, shine aka ce to a dawo da abin. Eh.
Amma kar wata limamin ba zai juyo ba sai dai yi magana kawai a biyo shi ko?
Ya?
Ba zai juyo ya fuskanci mamu ba.
Ai magana ake ba ai ba abin kallo ba ne.
Ma'ana ba zai juyo ya tambayi mamu ba.
Shi nake cewa ai ba harkar kallo bace ma, harka ce ta ji da magana. Yawwa, tunda tasbihi aka yi mai bai gane me ya faru ba. Sai ce me ya faru ne ne? A ce ga mutum malam ai kai kaza ne. In yana da su sai ce jama'a abin da malam wani ya faɗa haka ne? Ke ga mutum malam ai haka ne. To kaga shikenan, shine mai lahalari ya ce to ya bar yaƙininsa ya dawo tabbas ɗin mutane. Yawwa.
Ya karanta da cikin duniya tana ji. Da kowane yare aka kama za a yi wannan magana su da
Allah ya taimaki Malam Abbas. To Malam Abbas da Hausa ai ɗaya ce daga cikin miliyoyin maganganu. Eh, ai shi da launi da harshe ƙudura ce ta Allah. Ikhtilafu alwanikum wa alsinatikum. Aya ce ta Allah shi yayi ku. Kawai na taɓa ba misalin cewa mutane da kake ganin su kamar fentin gida ne. Fentin gida sai a ce architect ɗaya ne ya zana gidan, amma sai ya ce wannan ai masa fari, wannan ai masa baki, wannan ai masa makuba, wannan shi kenan duk dai abin ɗaya ne. In three bedroom ne duk three bedroom ne, in two bedroom ne duk two bedroom ne. Kawai abin da ya bambanta wannan gidan da wannan fenti. To abin da ya bambanta baturen China da na Najeriya fentin jiki. Kawai wannan aka ce a yi masa 'yan idanunsa ƙanana ƙanana, wannan kuma a yi masa matsakaita, shi kenan. To shi ma harshe aya ce ta Ubangiji, domin in ɗan adam ya yi tunani sa ya fi shi girman harshe, amma sa in zai shekara 100 ba zai iya cewa kai jama'a yau tsari nake so ba na son ruwa kurari, zai iya faɗa? To ga gani? To saboda haka saɓanin harshe sai ka ga mutum harshen duk kala ɗaya ne, harshen mutum kala ɗaya ne, ba magana kauri ko waye, a'a duk iri ɗaya ne, amma mutum sai zama yana jin maganar wani baya jin ta wani. Sai ka dinga ganin maganar, ana maganar China, sai ka dinga ganin gwalangwalan kawai zaka ce, ko kuma wutsiniya zaka dinga ji. Su kuma fusaha ake yi, irin yadda ka san Balarabe yana larabci haka suke jin su, yadda ka san Bahaushe yana Hausa haka suke jin su. Don saboda haka ai ba za a ce magana harshe ba. In ana maganar abin nan ba a maganar harshe in ana mu'amala da Allah.
Aka rasu ko ba fahimci maganar ta ba.
To Mala Abbas, ina so in fahimci maganar ka.
Misali aka rasu da mu Hausawa yin gyaran da Hausa.
Na'am. Na'am.
Ya ke dace wata ƙabilar ita ma da ya za ta ji yaran nata.
Na'am.
Shi ne nake magana kenan.
To Mala Abbas, kaga ka ƙara kuma ruwa.
To aka rasu
Lokacin da abu da muka dawo Alhaji Ali, da muka zo abin nan shekarar da na tafi Kaulaha 1968, to da ɗinkin hula na samu guzurin zuwa Kaulaha.
To idan na je na siyo yadi aka abin nan aka je ina tallan hullan, in aka ni abin da na sani kawai joli joli nawa nawa. To in na faɗa adadin kuɗin ba zan iya gusawa ba. To wai sai su rinka mamaki, oh Allah da mutane yake. To yanzu wannan idan suka je lahira da me za su yi magana da Allah? Ba su jin bambara. Magana ta fito? A kamar shi ya faɗa da kansa. Ta fito wala ba. Eh, sai su dinga ce Allah da iko, yanzu wa'annan to ya za su yi magana da Allah lahira, ba su jin bambara. Eh, ba sa jin bambara. Saboda su sun ɗauka Allah ba bambare ne kawai. Da to yayi kyau. Na'am. Qala bala, sai ce a'a annabi, qad nasita, ka fa manta annabi. Sai annabi ya ce to shikenan. Fa salla raka'ataini, sai sallah raka'o'i guda biyu, summa sallama, sannan sai sallama. Summa kabbar, sai kabbara, fa sajada, sai sajada misal sujudi, irin sajadar da yayi ta sallah, au atwala, ko kuma wacce tafi ta tsawo. Summa rafa'a, sannan sai ya ɗauko kansa, fa kabbara, yayi kabbara da zai zauna. Summa wada'a ra'sahu fa kabbara, sai sake mai da kansa yayi kabbara, fa sajada, ya sake yin sajada misla sujudihi, irin sujudarsa, au atwala, ko wanda tafi wannan. Summa rafa'a ra'sahu fa kabbara, sannan sai sake ɗauko kansa yayi kabbara, yayi tahiyya, yayi sallama. To shine. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث عن ابن شهاب عن الأعرج عن عبد الله بن بحينة الأسدي حليف بني عبد المطلب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام في صلاة الظهر وعليه جلوس، فلما أتم صلاته سجد سجدتين فكبر في كل سجدة وهو جالس قبل أن يسلم، وسجدهما الناس معه مكان ما نسي من الجلوس. حدثنا قتيبة، قتيبة يا زن تدمو ɗan سعيد. حدثنا ليث، ليث يا زن تدمو، عن ابن شهاب، يا كبو daga ابن شهاب، عن الأعرج، يا كبو daga مالا أعرج، عن عبد الله، يا كبو daga عبد الله ɗan Buhaina الأسدي، حليف بني عبد المطلب، abokin wato Bani Abdul Muttalib ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amin sabbata gare shi, kama ya tashi fi salatin zuhri, a sallar azhar, wa alaihi julusun, akwai zaman da ya kamata yayi, tunda aka yi raka'a biyu ya kamata a yi zama. Falamma atamma salatahu, yayin da ya gama sallarsa, sajada sajadatain, sai sajadu guda biyu na gyaran sallah, fa kabbara fi kulli sajadatin, sai kabbara a kowace sajada, wa huwa jalisun, yana zaune, qabla an yusallima, kafin ya sallama. Wa sajadahuman nasu, sai mutane suka yi tare da annabi, makana ma nasiya, gurbin abin da ya manta, min aljulus, daga zama. To wannan yana nuna cewa idan mutum ya zo ya bi liman, to idan rabkannuwa ta samu liman, to zai yi sajada tare da liman, ƙabli ko ba'adi, ko da shi abin bai shafe shi ba. Idan dai har ya samu raka'a ɗaya, to idan sajada ba'adi ce, sai ya gama sallah zai yi tasa sajada. Idan ƙabli ce, zai yi tare da liman. In liman ya sallame, sai tashi ya ci gaba da sallarsa. Babun idza lam yadri kam salla thalathan aw arba'an sajada sajdatayn wa huwa jalisun. Wannan babin zai bayani cewa idza lam yadri, idan mutum bai san kam salla, raka'a nawa yayi ba, salasan raka'a uku ce, au arba'an ko raka'a huɗu ce, sajada sajadataini, to sai ya tsaya matsaya ɗaya, shine cikon karatun. Ya tsaya matsaya ɗaya, raka'a uku yayi ko raka'a biyu yayi, to sai ya duba da uku da biyu wane yafi, sai ce to raka'a biyu na yi. To in ya gama kuma Sai sajada sajada ta sai sajada guda biyu wa huwa jalisin, yana zaune, saboda gyaran wannan kokantan da ya a cikin sallah. Yawwa, yanzu na malam an gane ko? Nace an gane? Yawwa. حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا نودي بالصلاة أدبر الشيطان وله ضراط حتى لا يسمع الأذان، فإذا قضي الأذان أقبل، فإذا ثوب بها أدبر، فإذا قضي التثويب أقبل، حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول: اذكر كذا وكذا، ما لم يكن يذكر، حتى يظل الرجل إن يدري كم صلى، فإن لم يدري أحدكم كم صلى ثلاثا أو أربعا فليسجد سجدتين وهو جالس. حدثنا معاذ بن فضالة، معاذ بن فضالة يا زن تدمو يتي حدثنا هشام بن أبي عبد الله، هشام بن أبي عبد الله يا زن تدمو الدستوائي، ya karɓo daga Yahya ɗan Abi Kasir, shi ma ya samo daga Abi Salamata, shi ma ya samo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yadda. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan nudiya bis salati, idan aka yi kiran sallah, a lokacin kiran sallah. Yawwa, na faɗa ɗazun na ce idan sallah lokacinta bai yi ba, haramun ne a yi kiranta, in ban da sallar asuba. Ita ce malamai suka yadda cewa a iya kiranta tun wato idan dare 2/3 na dare ya wuce, a iya a soma kiran sallah. To amma a nan ina ƙara nasiha ga masu taimaka mana wajen harkar sallah, ladanai, da su daina yin as-salatu khairun minan naumi kafin ketowar alfijir. Wannan wani abu ne wanda yake rikita al'umma. Shi idan aka ce al'ummar annabi, manzon Allah ya ce ba za ta haɗu a kan ɓata ba. La tajtami'u ummati ala dalalati, al'ummata ba za ta haɗu a kan ɓata ba. Abinda nake nufi da wannan, idan ka je Makka, ka je Madina, ka je Misira, ka je Bagadaza, ka je Morocco, ka je Iraki, duk ƙasashen nan na musulunci, inda duk za ka je ba a yin as-salatu khairun minan nawmi sai alfijir ya keto. Yawwa, ko ma wace hujja kake da ita ladan, dan Allah dan annabi aje ta. In Ramadana ya zo kakkai mutane as-salatu khairun minan nawmi sai alfijir ya keto. Dan ana rikita kwakwalen mutane, kuma ana ɓata azumin mutane. Wannan ka ce ai a ce as-salatu khairun minan nawmi kafin alfijir ya keto, ai shi yafi dacewa, shi yafi dacewa. Ai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana da masu kiran sallah mutum biyu ba? Yana da Sayyidi Bilalu, yana da Sayyidi Abdullahi ibn Umm Maktum. Manzo Allah yake cewa ku ci abinci, kiran sallar Bilalu kada ya hana ku cin abinci. Ku rinka cin abinci har sai kun ji Abdullahi ibn Umm Maktum ya kira, to daga nan sai ku daina cin abinci, alfijir ya keto. Domin shi baya kiran sallah sai an ce da shi asbahata asbahata, alfijir ya keto, sai dai Abdullahi alfijir ya keto, ai sai ai kiran sallah. To in ya tashi sai as-salatu khairun minan nawm. Wasu malamai suka ce yana jin ƙanshin alfijir ne, karamarsa ce Allah ya bashi, yana jin ƙanshin alfijir, da ya ji ƙanshinsa ya keto alfijir sadiki, sai fita ya ce as-salatu khairun minan nawm. Amma alhamdulillah abin yana raguwa dan mutane ba sa kuka, a ladanan sun soma saituwa. A ci gaba da Allah da saituwa, a daina yin as-salatu khairun minan nawmi alfijir bai keto ba. Na'am. A idan nudiya bi salati, idan aka yi kiran sallah, Adbarar shaitanu, sai shaitan ya juya a guje yana gudu, wala hu duratun, yana da rihi, yana rihi, ma'ana saboda ya fita hayyacinsa. Me yasa yake wannan abu? Hatta la yasma al-azana, kada ya ji kiran sallah, kada ya ji an ce ashhadu an la ilaha illallah, kada ya ji an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Baya son ya ji wannan, kuma ƙona shi zai yi. Bayan baya so, ƙona shi zai yi. Shine nake cewa a hasken wato sirri yana tare da izini da kaifiya da adadi. Yawwa, da ladani zai yi kiran sallah ba lokacin kiran sallah ba, ba za a samu wannan abin da aka faɗa ba na gigi cewa shaidan. Amma tun daga lokacin da aka ce ladani ya kiran sallah, in yayi to yayi lokacin da aka faɗa, yayi yadda aka faɗa, to shaidan ko shi kenan. Yawwa, ba zai zauna cikin hayyacinsa ba. Hatta la yasma al'azana, har ta yadda ba zai ji kiran sallah ba. Ko kuma a'a, kamar yadda ɗazu na tunatar da mu cewa abin alkhairi ne, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, wannan alkhairi ne. Jin alkhairi alkhairi ne a wajen mutumin da ke son alkhairi. Amma wanda baya son alkhairi baya so ya ji, kamar shaidan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da waɗanda suke saurarar alqur'ani, ba mai karatunsa ba, a'a, ba mai karatunsa ba, masu saurara, Allah yake cewa wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karatun alqur'ani, ku kasa kunne ku ji kuma ku yi tsit. Saboda haka idan ana karatun alqur'ani, ko wuridi ba a so a yi. Yawwa, ko wuridi ba a so a yi, so ake a kasa kunne a saurari alƙur'anin. To idan aka natsu aka saurara, to a nan sirrin hasken alƙur'ani zai shiga zuciyar mutum. Eh, amma idan ana karatun alƙur'ani kana wani abu, to hasken rabi da rabi zai shige ka. Eh. Fa idza qudiya al-adhanu, idan aka gama kiran sallan, a qabala, sai ya dawo masallaci. Fa idza tuba, in aka tada iqama, nan ma sai sake girkawa a guje. Adbara, sai sake girkawa a guje. Fa idza qudiya taswib, in aka gama tada iqama, a qabala, sai dawo masallaci. Hatta yakhtura bainal mar'i wa nafsi, sai ya shiga zuciyar wannan, ya sa masa waswasi, ya sa wannan waswasi, ya sa wannan waswasi, ya sa wannan waswasi. Ya ƙulu, sai ya rinka cewa da mutum, uzkur kaza, wane ka tuna da kaza kuwa? Ka fi manta da kaza, abu kaza kun yi ma abu kaza da wane fa, shin wane ya zo maka da ya ce zai zo? Magana kaza da kuka yi, wane kuɗin nan ya biya ka? Aka zai rinka kawo maka malam ya kun yazkuru, abin da mutum ba zai iya tuna ba, hatta ya zallar rajulu, kana tunawa da wannan, kana tunawa da wannan, har mutum ya zama in ya dari kam sallah, shin ya koma san me ya sallata? Bai san abin da ya sallata ba, saboda wasawasin ya kai ya kawo. Fa idza lam yadar ahadukum, idan ɗayan ku bai san kam sallah, raka'a nawa ya sallata ba, salatan uku ci au arba'an ko huɗu, fal yasjud sajdataini, to yayi sajada guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune. Babu sahwi fil fardhi wat tatawwu'i. Wannan babin zai bayani akan cewa ana sajada ta rabkannuwa a cikin sallah ta farilla da ta nafila. Duk wacce aka yi kuskure, to za a yi mata sajada. Yawwa. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا قام يصلي جاء الشيطان فلبس عليه حتى لا يدري كم صلى، فإذا وجد ذلك أحدكم فليسجد سجدتين Wa huwa jalisun. حدثنا عبد الله، عبد الله يا زنتر دمو دان يوسف. أخبرنا مالك، مالك يا بام labari abin da ya samu an Shahabin daga Malam Shahab, shi ma ya gaya mana abin da ya samu daga Abi Salama ɗan Abdurrahman, shi ma ya gaya mana abin da ya samu daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, cewa haƙiƙa manzo Allah ya tsaye tabbata gare shi ya ce, inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, idza qama yusalli, idan ya tashi yana sallah, ja'a shaytanu, shaytan yana zuwa, falabasa alaihi, sai sa masa wasawasi, sai sa masa wasawasi, hatta la yadri kam sallah, har ya manta da ko raka'a nawa yayi. Fa idza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya samu haka, to fal yasjud sajdataini, ya tsaya yayi sajadu guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune. Ma'ana ya tsaya matsaya, ko da kan wasu wasu ya kama ka, sai ka tsaya raka'a nawa ka samu. Raka'a uku ka samu, to mai dasu biyu. Raka'a huɗu ne, mai dasu uku. To idan kai wannan, to shikenan ka tsaya matsaya, sai ka cika abin da ya rage, sai ka yi sajada ta gyaran sallah. Babun idza kullima wa huwa yusalli fa ashara bi yadihi wastama'a. Wannan baban zai bayanin cewa idza kullima, idan aka yi wa mutum magana, wa huwa yusalli, yana sallah, fa ashara, sai yayi ishara bi yadihi, da hannunsa, wastama'a, ya kuma saurari wani abu. Shi yasa mai risala, mai abin nan, mai Lahallari yake cewa wanda ya ji muhdith, mai shela yana shela, sai ya kasa kunne ya ji mai ya ce, fala shay alaihi, ba komai a kansa. Ala sabili misali, a lokacin da ake cewa ya jama'a ku saurara, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce za a yi kaza, za a yi kaza. To da kai an ce sarki ya gaishe ku, sai ka tsaya kana sallah, sai ka saurari wannan har ya gama wannan shela, to ba komai. Ko kuma a rediyo ce take kunna ko talabijin ce take kunna, sai ka ji an ce to jama'a ga labari da ɗumi sa, sai ka kasa kunne ka ji, to ba komai. Eh, amin amin. حدثنا يحيى يا زنتر دمو ابن سليمان دان سليمان قال يتي حدثني ابن وهب، ابن وهب يا زنتر دني. قال أخبرني عمرو، عمرو يا زنتر دني، يا بل labari an Bukairin, abin da ya samo daga Bukair, shi ma ya ban labari abin da ya samo daga Kurai, cewa Abdullahi dan Abbas da Miswar dan Makhramata da Abdurrahman dan Azhar, Allah ya kara musu yadda, arsaluhu, sun aike shi, ila Aisha, zuwa ga sayyidatina Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Faqalu, sai suka ce da shi, iqra alaiha salama, ka je mun tura ka, ka ce muna gaida ita, muna gaida sayyidatina Aisha, minna jami'an, dukkanmu muna gaishe ta, wa salha, ka ce ka zo ne ka yi tambaya a madadinmu, anin raka'a ta yana afsa raka'o'i guda biyu ba da salatul asr, bayan an yi sallar la'asar. Wa kullaha, ce ne da ita, inna akhbarna ukhbirna, mu an gaya mana, annaki ke Aisha tusalli nahuma, kina sallatar raka'o'i guda biyu bayan la'asar. To muke son mu samu tabbas. Wa qad balagana, labari ya zo mana, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuwa labarin da ya zo mana, naha anha, ya hana ayi sallah bayan la'asar. Wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce, wa kuntu adribu nasa, ina dukan mutane, ma Umar ibn Khattab, tare da Sayyidi Umar dan Khattab, idan suka yi wannan. Ma'ana abin ya wuce tsawa, sai amma an kai ga dan caccauɗa wa mutane bulala. Kai baka san ba a nafila bayan la'asar ba, saboda mutum ya tsautu kuma labari ya yaɗu. Qala Kurayb, Kurayb ya ce, fa dakhaltu ala Aisha, sai na shiga wajen Aisha, fa ballaghtuha, sai na gaya mata ma arsalu ne, abin da suka aiko ni. Fa.
Faqalat, sai ta ce, kaga sal Umma Salamata, je ka wajen Ummu Salamata ka tambaye ta, ka ce an turo ka wajena, na turo ka wajenta. Fakharajtu ilaihim, sai na fito, ma'ana bayan na gama samun labarin, sai na fito zuwa gare su. Fa akhbartum, sai na gaya musu bi qauliha, da maganarta. Faradduni, sai suka dawo da ni ila Ummi Salamata, suka ce to ku ba ka ce da ita Ummu Salamata mislima arsaluni bihi, irin abin da suka aiko ni da shi ila Aisha, zuwa ga Aisha. Suka ce ka je ka gaya mata gashi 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 gashi, maganar sallar la'asar ce nafila. Faqalar Ummu Salamatu, Ummu Salamatu radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, ta ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi yanha anha, yana hani akan ai nafila bayan sallar la'asar. Summa ra'aytu yusallihima, kuma ran nan sai na ga annabi yana sallah nafila bayan la'asar, hina sallar asar, yayin da ya sallar la'asar. Summa dakhala alayya, sai ya shigo wajena bayan ya gama. Wa indi niswatun, akwai wasu mata suna tare da ni, min Bani Haramin, daga Bani Haram, min al-ansar, daga mutanen Madina. Fa arsaltu ilaihi aljariyata, sai na tura masa wata yarinya ta, wato ta fa qultu, sai na ce qumi bi janbihi, ki tsaya gefansa, quli, ki ce da shi, taqulu laka Ummu Salmata, Ummu Salmata tana cewa da kai, ya Rasulullah, ya manzo Allah, sami'tuka tanha an hataini, na ji ka kana hani an hataini, daga nafila raka'a biyu bayan sallar la'asar. Ka ki gaya masa haka. Wa araka tusallihi ma, kuma na ga kana sallatar su. Fa in ashara bi yadihi fasta'khiri anhu, idan yayi maki ishara, yayi maki haka, to ki dan tsaya bayan sa, in ya gama sallah zai maki magana. Fa fa'alat, sai ta aikata haka. Fa fa'alat jariya, wannan yarinyar sai ta aikata abin da na gaya mata. Fa ashara bi yadihi, annabi ko sai mata haka. Fasta'khara, sai ta dan tsaya baya kaɗan. Falamman sarafa, yayin da manzon Allah ya juya, ƙala, sai ya ce, ya ibnata Abi Umayya, ya ke ibnata Abi Umayya, sa'alta anir raka'ataini, kin yi tambaya akan raka'o'i biyu da ake bayan da kika ga na yi bayan sallar la'asar, ba'da al'asar. Wa innahu atani nasu, wasu mutane ne suka zo man, min Abdul Qais, daga Abdul Qais, fa shagaluni, suka shagaltar da ni anar raka'atayn allatayn ba'da zuhri, gabarin in iya nafila bayan sallar azhar wacce na saba yi. Fahuma hatani, to wa'annan da ke ganin su ne ramuwa nake yi. Saboda haka har yanzu dai kenan ba a nafila bayan sallar la'asar. Na'am.
Assalamu alaikum. Kamar mutumin da ya makara lokacin sahur haka.
Na'am.
Yana cikin yin sahur bai gama cin abinci ba, sai liman ya kira as-salatu. To zai iya barin cin abinci daga nan ko zai iya ƙarasawa? Tambayar da nake ke.
Allah akbar. To tambaya tana da ansa.
Eh.
To idan mutum ya tashi a makare sai ya ji ana kiran sallah, ya soma cin abinci, bai duba agogo ba, kawai yana tashi wanke hannu ya kama cin abinci, sai ji ashe kiran sallah ake yi. To a nan idan ya ji an ce as-salatu, to na bakinsa ma ya fito da shi, ya wanke hannunsa, ya haƙura da abin da ya ci.
Alhamdulillah.
Wannan shine abin da zai yi. Amma idan ya duba agogo ya ga alfijir ya keto, to baya halitta ko ƙagawar ruwa ɗaya ya sha, saboda shi ladan yana yin asalatu ne bayan ya tabbatar da alfijir ya keto. Wannan abin da ya sa malamai suka faɗi wannan, saboda kai baka san ya keto ba. Amma da ka duba agogo ka kuma san lokacin da alfijir yake ketowa, to dan ladan bai yi kiran sallah ba, ba za ka ci komai ba, ko ƙagawar ruwa ɗaya ba za ka sha ba. A to zakiru ka iya yi, tunda ku da ma zakirai ana tuhumar ku da kuna ɓata wa Shehu Ibrahim suna. Eh, ba su ba ne suke ci ake ci suke bin haƙiƙa, ba sa sallah, ba sa azumi, ko ba su ba ne? Ai shine Amma mutum ana maganar shari'a ko kagawar ruwa ɗaya ka yi ko naman ɗawusu ne, ina ruwanka da shi? Ai Shehu Ibrahim yana riƙe da shari'a kam kam, baya wasa da ita saƙon ɗaya. In aka ce shari'a ta ce kaza, Shehu Ibrahim nan yake. Uhakimu shar'al Mustafa fi qadiyyati wa sallamtu taslimal fi'am sawabiki. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallahu.
Na'am.
Me haƙƙin mutumin da yake da ƙara'i a kansa?
Na'am. Ba a ji malam.
Mutumin da yake da ƙara'i a ka, aka ce da daddare ya tashi ya biya wannan ƙara'i shi ya fi, ko kwai ɗan wani abu na ƙoƙari shi ya fi?
Malam Abbas, da Allah taimaka ma.
Afwan.
Mutum ne ake bin sa sallah.
Yawwa.
Yawwa. To Na'am.
Na'am. To sai me?
Zai rama ne ko kuma zai tsaya da daddare kama wasu ibadodi da zai na nafila?
A'a, ai ita sallar farilla, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a cikin hadisi qudsi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba wani abin kirkin da za ka yi man sama da abin da na farlanta. Saboda haka farilla ɗin nan ita ce za a yi. Idan mutum ana bin sa sallar magariba, bai yi magariba bai isha'i bai tashi da daddare, ba wata nafilar da zai sai yayi magariba da isha'i. Yawwa, idan ana bin mutum salloli waɗanda ba su kai sallah biyar ba, to sai ya rama su, saboda a tartibu wajibun. Ana bin ka asuba, azhar, la'asar, magariba, baka yi su ba, ga isha'i ta zo, to sai ka yi waɗannan kana ka yi isha'i. Amma idan ana bin ka salloli guda biyar sai ta shidda ta zo, to in ka tashi ta shiddan za ka yi, kana karama waɗannan guda biyar ɗin.
In yi su a wannan wani ƙoƙari To ya samu
Yawwa, an gane maganar? Yawwa, sallah guda biyar ake bin ka, sai ga ta shidda ta taho, to sai ka rama waɗannan guda biyar ɗin, kana sai ka rama wannan, sai ka yi wannan ta shiddan. Wannan ta shiddan ita za ka soma yi ta ƙarshen, kana ka rama waɗannan na ƙarshen.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Liman, wani yana tambaya, mutum ne ya sakaci yana yaro, lokacin da ya kai shekarun da zai ringa sallah, ma'ana ya balaga, sai ya sakaci da salloli wannan lokacin, to kuma yanzu ya tuba, yake ganin ya zai yi, tambayarsa kenan. Waccan sallolin da ya bari na shekaru da yawa ya zai yi da su?
Wajibi ne ya rama su. Malam Abdulrahman mai lahallari ya ce wanda ya yi sallar yini a kwana ɗaya laisa bi mufarriɗin, ba mai sakaci ba ne. Ma'ana za ka yi asuba, in kai asuba sai ka yi azahar, la'asar, magariba, isha'i. In kai azahar, ka yi azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, azahar. Haka duk sallolin nan sai ka yi sallah. Kaga kenan a yi ne ka yi sallah biyar. To wanda ya rama, yake bin rama abin da ake bin sa ta wannan hanyar, falaisa bi mufarridin, ba mai sakaci ba ne. Amma ramuwar sallah wajibi ne ga wanda ake binta har ya tabbatar da ya gama rama abin da ake bin sa da shi. So, na'am, alaihi ne.
Wasu mutane wani idan ana kiran sallah kafin
A'a, ai shi yasa ɗazun na faɗa, mutumin da ya tashi daga bacci bai duba agogo ba, bai san ƙarfe nawa ainihin wato ake ciki ba, kawai sai ya kama cin abinci, sai ya ji kiran sallah. To wannan tunda bai san abin da ake ciki ba, zai iya bari har ya ji an ce as-salatu, to daga nan ya san ashe alfijir ne yake to. Amma mutumin da ya tashi ya duba agogo, ko ya san ya duba agogo ya san yanzu as-salatu za a yi, dan ba a ce as-salatu khairun minan nawm ba, duk abin da ya sha ko ya ci azumin sa a lalace ki, kuma sai yayi kafara domin ya ci da ranar Ramadana. Dan shi ladan baya as-salatu sai ya san alfijir ya keto. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.